Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ƴan uwa, a haƙuri yau fa maji daɗin mai dubin asararin muna jin sa sirrin ne. Yau rafanan sirrikan ne suka sauka. Da haka insha Allah za a ji mu kamar yadda ake so a ji mu, za a samu abubuwa kamar yadda ake so a samu. Don yau arziki rafanan sirrin ne suka zo, kuma yau sirrikan ake ji a baya. To wannan sirri insha Allah sirri ne na annoba in ta sauka a gari. A misali annoban nan kamar mutanen da suke ɓarayin birnin Kebbi ko ɓarayin da suke Zamfara ko Katsina ko mutanen da suke karkara ko suke ƙauye. Wato idan an ce wasu mutane za su zo su kawo hari ko za su kawo farmaki ko ga wata cuta ta amai da guda ko ta wani abu, mun sa sirrin ga mutanenmu ɓarayin waɗanda suke ɓarayin Palestine ko waɗanda suke ɓarayin irin waɗanda suke Iran ko ɓarayin waɗanda Allah ya jaunar da su tsakanin jarabta ta saunar da su a ɓarayin Rasha ko wanda suke ɓarayin Ukraine ko wanda suke ɓarayin Afghanistan ko wanda suke ɓarayin Libya ko wanda suke ɓarayin mu na Niger ko Najeriya inda ake fama da faɗace-faɗace, ko musamman mutanenmu wanda masoyanmu ne, mutanenmu wanda suke ƙasar Sudan. Kai dukkanin dai inda musulmi da kiristan suke wanda ba sa son kashe-kashen juna. To kake so Allah ya kare ka daga sharri na bindiga, sharri na kibiya, sharri na ƙarfe, sharri na duk wani abu da ake kira annoba a kusa take ko a nesa. To insha Allahu yadda za a yi wannan aiki, wannan sirri kamar yadda kuka gan shi ana sayan sabon turmi. Za a sayi sabon turmi, za a turara turmin. Bayan an turara shi za a zo insha Allahu sai a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. Wato shi wannan malami ya kamata ya wannan aikin ya ajiye. Duk wanda ya zo kasuwa ta sauka bala'i, masifa, annoba ta sauka akan harkar kasuwarsa ko harkar mu'amalolinsa, ko a'a ana so a kai farmaki wani gida ko wani gari ko wata ƙasa ko wani abu. To insha Allahu za a je za a samu ganyen katsari da sasarin kura da duman kada. In ba a samu waɗannan abubuwan ba, kawai a samu waɗancan sauran kayan hayaƙin. Za a zo a turara turmin nan, sai a zo a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya. Kuma an rubuta nan da shekara 1000 ba sai an ƙara maimaita ba. Wallahi duk wanda ya leƙa cikin wannan turmin da aka rubuta wannan hatimin, ba wata annoba da za ta sauka gari. Kai wallahi ko bam da bullet da abubuwa ake jefawa ba za su ci ka ba. Ko irin su farmakin da ake kaiwa irin na F13, F kaza, F kaza na irin kayayyakin yaƙin nan, to insha Allahu ba zai ci garin ku ba. Kuma ko da an zo da igawa ko trailer, wayannan sirri sirri ne wanda ya kamata kamar irin sojojin da za a tura yaƙi ko zuwa wani abu, ba mun ce wannan sirri zai kare su ba, amma Allah ne mai kariyar shi zai kare su. To in aka rubuta kafa ɗaya kawai tak a turmi, to shikenan duk wanda ya zo shi insha Allah abin da ake yi, sai a zo a aje wannan turmin. Kowa in zai fita sai ya leƙa wannan turmin sai ya tafi, kowa ya leƙa wannan turmin sai ya tafi. To in Allah da in dai musiba ne ko annoba ko wani abu, to wallahi har abada ba za ta ci wannan garin ba. Sannan wannan sirri wanda yake so kada bindiga ko ƙarfe ko wani abu ya ci shi, to insha Allah shi ma an fara samu kayan wannan maɗan, za a zuba wannan sirri, za a rubuta a cikin turmi, za a zuba ruwa, za a kawo taɓarya a daka. Za a daka, a daka, an daka ya daku sosai turmin abin da ya kamata ya wanku ya wanku, za a kawo ragowar maɗan insha Allah sai a ba mu wanda zai yake so bindiga kada ta ci shi, sai ya wanka da shi. To wallahi wannan sirri yana maganin ɓata, yana maganin bindiga, yana maganin kibiya, yana maganin kibau, yana karya dukkanin wani nau'i da ka sani na jifa ko na sihiri ko na tsafi. Wannan sirri ko soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration ko road safety ko kowane ma'aikaci wanda ya zama aikin shi aiki ne na taimakon ƙasa, to in Allah da idan aka yi masa wannan sirri ya wanka da shi, ba a yi wani ƙarfe na duniya da zai cutar da kai ba. Ba kuma mutumin da yake so ya cutar da kai da ya zaburo wallahi zai faɗi zai karerayi. Wannan sirri sirri ne na annoba. Duk wanda za a tura wani guri da yake tsoro ko yana aikin soja yake so ya shirya ko a shirya shi, don Allah da wannan sirri ake amfani da shi. Abin da ya saba za mu faɗa ba ko inda suna bibiyar mu, su sirri suke nema su ba wa mutanen da suka zama azzalumai ko 'yan ta'adda ko 'yan wannan. To daidai wannan sirri sirri ne na annoba in ta faɗo gari haka, ko da ana fama da rashin lafiyoyi kake so Allah ya tsare yaran gidanka da an rubuta an suka lalleka, to insha Allah babu wani abu na cutarwa a duniya wanda zai cutar da su.
Eh, insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 30010609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan sirri yana da matuƙar amfani. Magani ne na bindiga, kibiya, ɓatan laya, ba duhu da sauran duk abubuwan da baka zato. Wanka kawai ake yi da shi. Shi kuma akwai wanda leƙawa kawai, leƙa turmin kawai za ka yi in Allah da har abada. Akwai kuma wanda ake kafin gida da shi, wanda ake rubuta a turara sai a sa turmin a tsakar gida ko a sa turmin a gari ko a sa turmin a bakin gari. To in Allah da babu wani abu da zai iya cutar da mutanen wannan garin. Eh, insha Allah nan za mu tsaya. Muna kuma godiya da addu'o'inku da ziyarce-ziyarce gare mu, musamman waɗanda kuma suka yi amfani da hadimin nan. Muna addu'a da Allah su taimaki addini, su taimaki 'yan uwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Dan neman ƙarin bayani za a kira a 081 300 10609. Ga wanda suke fama da irin paralyze ko suke fama da mutuwar ɓarin jiki ko wata cuta da take damun su, kai wannan sirri in dai an zuba wannan maɗan aka daka da turmin nan, insha Allah ko da ya ci aibi mutum yake fama da shi, bi iznillahi ta'ala nan take zai warke. Eh, wannan sirri sirrika ne da muka zo muku da shi wanda wasu mu ba za su sa shi ba, ba su ma san shi ba. To insha Allah bibiyar mu da kuke da addu'o'in da kuke muna yasa muke sa muku irin wayannan sirrikan. Wani zaka yi, wani zaka ji labarin shi ana maka ƙaryarsa, to yau gashi da idonka ka gan shi.